Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jarumi shahararre wanda duniya ta sani kuma take yayi a wannan masana'anta ta Kannywood. Da farko tambayar mu ta farko, ka fara sallama ga masu sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne na kun ka sani, Magajin Kulu. Dan gado.
Eh, dan gado ya fi na dan koya ne ake cewa.
Dan gado ya fi na
Ya fi gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To da farko za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Gaskiya na ɗan kwan biyu ina wannan harkoki na komediya. Ka san ci gaba nufi ne na Ubangiji.
Gaskiya ne.
Tun muna lokacin da ake harkar ƙoroso, akan iya kunna fitila, a ci balbal, a ɗauko wata rediyo irin adaka ɗin nan TV, irin adaka rediyon nan. A ɗan kunna mu zo dai irin dai rawan gargajiya, mu ɗan faɗa mu tashi nan, mu faɗa mu tashi nan. A lokacin abubuwan da ya kai bai waye ba. Sai kamar yanzu, kamar makamancin da kai ya waye.
To yanzu wanne abu za ka ɗan nuna masu kallon ka da sauran ka tabbatin cewa kai ne Magajin Ƙulu?
A tar uba. Alkur'anin Ubangiji. An na fisin ɗinka da bakin nan. Alkur'anin Allah sai ka ji kai tar uba.
Gaskiya ne, masu kallo daga gani za ta ce a lalle an samu magaji, Ƙulu ya mutu Ƙulu ya dawo, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu akwai wani fim da kake shirya masu kallon ka ne?
A'a. Fina-finai da dama.
Kamar wanne da wanne?
Misali, idan aka shiga channel mai suna Ƙulu Entertainment TV. Sunan tasha ta kenan, za a gani. Idan ka shiga Alƙariya tashar Musbahu, za ga an rubuta 'Yan Gado, ni da Amini na Annabi Ɗan Ibro kenan. Za a gamu. Idan ka koma hada gidan hada-hada, shi ma TV, nan ma za a gani.
Gaskiya ne.
Da sauran da tashoci, idan ka ƙara komawa, ka koma Ɗanbare Siniya, Ɗanbare shi ma TV, nan ma za a gamu.
Duk inda aka shiga dai a cikin wannan tashoshi da ka lissafo, insha Allah za a ga abubuwanka.
Za a gamu. Za a gamu. Idan kuma ka koma suna tasha Ɗan Annabi, Ɗan Annabi Ɗan Ibro TV, nan ma za a gamu.
Gaskiya ne.
Ai abubuwan da ya ba su iya lissafa ba.
Gaskiya ne. Wanda bai ji tasa ba sai ya ƙara da.
Tar uba. Ai baka san ina da kyau ba sai ina kuka. Kaga ni fa duk Najeriya na fi kowa kyau. Sakamakon uwata yar tuwo tuwo ne, ubana ɗin union, ƙanin ubana mai shayi, kakana direba. Allah, ai ba zan taɓa manta ba, shekaran jiya wani bawan Allah, Ciyama Ibrahim Kesha, ya sayi wata mota, wata irin motan da ake ɗaukan mota. Ila auna a kasa auna. Da na je da ina zuwa da bakin an na cauki motar nan da baki, aka yi ta sikelin yan gwangwan aka auna.
To.
Eh.
To yanzu duk a fina-finan da kai, wanne sun ka taɓa yi ya baka wahala kafin ka gabatar da shi yadda ake so?
A zahirin gaskiya babin da ya ban wahala kuma yake burge ni wanda muka yi shi 'Yan Gado. Dan idan ka kalli wannan tashar kuma ka kalli ɗaya tashar ne mai suna Ƙulu Entertainment TV, za ta idan ka gani za ka ce kawai baban ne.
Gaskiya ne.
Wallahi za ka ce baban ne kawai.
Ka ce ka kiɗa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To madalla. Masoya a biye mu a suna.
Ai ba mu gama ba.
Allah.
Ya za ka karkare mana hira, masu kallon ka suna da buƙatar son su ji hirarka.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ai ba mu gama ba.
Gaskiya ne.
Sai su ce ai wani ɗan alakora aka ba su.
A'a,
Ba ɗan musu yadda za su ɗan wannan ba.
To hakan za a yi?
Eh, haka za mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan.
To a fina-finan da kai, wani fim kai ya burge ka?
Gaskiya suna da yawa. Don ba su iya girba.
Duk wanda da kake a ciki shi ma ya burge ka.
Wanda dai fim ɗin da san nayi yana kan iya burge ni, kuma mutane sukan iya kira ni a waya. Ce kai, mu wallahi tallahi ɗan gado ya fi ɗan na koya.
Gaskiya ne.
Dan mu ko da bacci muke da abin muke tashi da shi.
Eh.
Da abin muke tashi.
A wannan harka ta fim wanne ne aminin ka wanda kusan kullum kuna tare?
Ai duk duniya ban da wani aboki wanda nake yi da shi a harkar Kannywood kamar makamancin a Annabi Ɗan Ibro da wani yaro wanda yake acting ɗin daushe da ake ce masa Ɗan Malam. Kaga wannan yaran guda biyu? To ina bana fatan alkhairi, Allah ƙara haɗa kanmu, kuma Allah jiƙan maki, Allah jiƙan iyayenmu.
Amin ya Allah.
Da duk mai mamaci.
To a wannan harka ta fim yanzu, wanne abu ne ka fi so wani sufotan ka ko wata masoyiyarka in za ta yi maka kyauta ta yi maka da shi?
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Yawwa, kuma ba zan taɓa manta da mai gidana ba, Alhaji Ibrahim Jammaje.
Eh.
Shi ma wannan mutumin uba yake a gona.
Gaskiya ne.
Kuma kaf Afirka wannan mutum Alhaji Ibrahim Jammaje da shi da Baba Alhassan duniya ta san su.
Gaskiya ne.
Dan mutum na harkar kasuwanci na ɓangaren kayan gwari, kamar misalin wanda ake cewa Wari, Shi wani mutum duk direban da ya kawo kaya ko ɗan kasuwa ko dillali ka kaya babu cin amana, sai an baka an biya ma hakkinka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Allah kuwa.
Gaskiya ne, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan tattaunawa da kuke gani a wannan tasha ta Gidan Hada-Hada TV. Ah, inda kiɗa rawa amma babu kiɗa. Gaskiya ne.
A biyo ma sha kallo lafiya.
Mun gode sosai.
Sunan tashoshin da namu kaman guda 4 zuwa 5.
Eh.
A biyo ma sha kallo lafiya.
Ya.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san 'yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan. Eh.
Mafarki.